الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu kallonmu da sauraro ta kafar bayanai, muna muku barka da zuwa ga wannan tafsiri wanda yake gudana daga fadar masallacin mai martaba Sarkin Gombe. Saboda larura ya sa muke turo shi ta wannan layi. Yau 13 ne ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1441, kuma za mu fara sabuwar sura ce, ta ce Suratul Isra. Aya ta farko za mu karanta kamar haka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. الحمد لله. Wannan sura, kamar yadda muka gabatar da ita a karatunmu na jiya, sura ce mai aya 100 da wani abu, kuma sura ce wadda ce ta sauka a Makka. Mun yi bayanai a kai wannan. Mala anan yake cewa iftatahati surat bil wato Suratul Isra'i bi tanzihillahi ta'ala. Sura ta fara da maganar Isra'i, amma lafazin farko da ya zo a sura ya zo ne a matsayin tsarkake Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wato lafazin yana tsarkake Allah an kulli ma la yaliqu bi jalalihi, ga duk wani abun da bai dace da girman Ubangiji ba, an kawar da shi, an tabbatar da girman Allah. Kama ya dullu zalika lafzu subhana, kamar yadda lafazin subhana yake nunawa, allazi min ahsani wujuhin i'rab. Wato wannan suna na subhana shine mafi kyawun wato da za a jingina shi zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Misali, mutum yana cewa sabbahtullaha ta'ala, wato na tsarkake Allah tabaraka wa ta'ala, subhanan ay tasbihan. Sabbahtullaha ta'ala subhanan ay tasbihan, bi ma'ana shine nazahtuhu tanzihan an kulli su'in, wato na tsarkake Allah tabaraka wa ta'ala akan dukkan abin da ya shafi mummunan abu. Shi lafazin subhana ya zo a Alƙur'ani a wurare daban-daban, wanda kuma malamai sun ce mafi rinjaye Allah yana amfani da subhana a wurin abin da baya so wani lokacin. A wani lokacin kuma yakan yi amfani da subhana a matsayin abin da yake ta'ajjubi da mamaki. To Allah yakan kawo wannan. To amma kafin mu shige wannan lafazin subhana dai tasbihi ne daga cikin wata ibada wacce ake yi ba Allah tabaraka wa ta'ala. Wanda nassin Qur'ani ya nuna wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi.
Babu wani abu face yana yi ma Allah tasbihi, kamar yadda za mu gani a cikin surar. Za mu ga wasu surorin kuma an buɗe su da lafazin fi'ili ne ba masdari ba, domin subhana kamar masdari ne wato, amma ya zo a fi'ilai, misali irin su yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Wannan ya zo ne a matsayin fi'ili na mudari'i. A wani gurin kuma yakan zo wa qalu ittakhadha Allahu waladan, sai ce subhana. Wato kaga kenan wannan a wajen ki Allah Tabaraka wa ta'ala yake amfani da shi. To shi tasbihi wata ibada ce mai girman gaske wanda ɗan adam yana iya ɗaukan ta ya wuni yana yi, domin ai Allah ya yi wasu mala'iku ma ba su da aiki sai tasbihi. Ya faɗa cikin suratul anbiya yana cewa bal ibadun mukramun, mala'iku bayi ne ababen girmamawa in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Ubangiji ya ce suna tasbihi, suna tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala dare da rana, la yafturuna, ba sa yanke wannan tasbihin. Ma'ana kenan su waɗannan irin mala'iku kamar Allah ya sanya su tasbihi aikinsu ne dare da rana, kuma ba za su yanke ba. Wannan yana nuna kamar tasbihi numfashinsu ne, kamar yadda ɗan adam yake rayuwa baya iya rayuwa ko yana bacci dole sai da numfashi. Yayin da kaga numfashi ya tafi, to shikenan ba rai kenan. To haka waɗancan mala'iku suke. Wasu malaman suke cewa tasbihin kamar shine ransu, kuma shine numfashinsu, kuma shine abin da suke rayuwa da shi. Don haka sai suka zamanto yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, suna yi ma Allah tasbihi dare da rana ba sa yankewa. Kamar yadda manzo Allah ya ba da labari ya ce a cikin sama, wato cikin sama akwai mala'iku wanda a cikinsu akwai sajidun, ba su da aiki sujjada suka kafa goshi suna yi ma Allah wannan sujjadar. A cikinsu akwai raki'un, waɗanda su sun kuya ne sun yi ruku'u ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai daga cikinsu kuma waɗanda suke sabihun, ba su da aiki sai tasbihi. Shi yasa Allah ya wadatu daga ibadar wani mutum ɗan cuku-cuku wanda ma bai tsaya ya bauta ma Allah ɗin ba, yana ganin kamar taimakon Allah yake akan ibadar da yake, ɗan ciwa-ciwa. Allah ya wadatu daga barin ibadar ka, ibadar da take cike da tunani, ibadar da take cike da garari. Ai shi yasa ma saboda gararin ɗan adam Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi wata irin addu'a a cikin suratu Ali Imrana cewa rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana. Wato saboda israfinka, ka zo ka tada sallah sai ka fara tuna shagonka, da ka zo ka tada sallah sai ka fara tuna matarka, da ka zo ka tada sallah sai ka fara tuna kwangilarka, daga ka zo ka fara sallah sai ka fara tuno abubuwa, duk sallar ka ma cike cike da tunani, kuma minti nawa? To ka tuna Allah ya tanadi wasu mala'iku, wallahi ba su da aiki sai ruku'u, ba su da aiki sai tasbihi, ba su da aiki sai hamdala ga Ubangiji. Su kai ƙoƙari ka gyara kanka, ka koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Su waɗancan yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ka shiga sammai, inda zaka sa kafarka a cikin sama, ya ce da wuya ka samu, domin kowane guri da ka sani mala'ika ne a tsaye, imma sajidun wa imma hamidun wa imma raki'un wa imma sabihun. Ko dai yana yi ma Allah tasbihi, ko yana yi ma Allah ruku'i, ko yana yi ma Allah tahmidi, ko kuma tasbihi yake ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa tasbihi malamai suka ce babbar ibada ce. Ai kaga manzo Allah ya ce kar a kashe kwado saboda kukan da yake tasbihi yake ma Allah. Wannan tasbihin yasa manzo Allah ya ce kar a kashe shi saboda yana yi wa Allah tasbihi. Kuma sai Allah ya ɗauki wannan ibada ta tasbihi ya mai da ita ‘yar ƙanƙanuwa kuma mai sauƙi. Shi yasa manzon Allah ya ce wato kalimatani khafifatani, ko ya ce habibatani khafifatani indar, wato khafifatani alal lisan, kuma habibatani indar Rahman. Wasu kalmomi ne masu sauƙi, ba su da wahalar faɗi, suna da sauƙi akan harshe ya furta su, Kuma ko a yaya kake ma za ka iya yi, ko kana tuka mota za ka yi, ko kana kwance bacci bai ɗauke ka ba za ka yi. Kai, akwai ma daga cikin magabata, kamar yadda mai Manhajus Salihi da ya kawo, wani bawan Allah ya ce kafin ya ɗauko loma ya sa bakinsa, in ya tauna ya haɗiye, kafin ya gutsuro wata, tunda abin da ka sa a bakinka farko, kafin ya tauna shi ya haɗiye ya ɗauko wata, in ya haɗiye, to kafin ya gutsuro wata zai yi ma Allah tasbihi, subhanallahi wa bihamdihi, sannan ya gutsuro loma ta biyu. Hatta cin abincinsa gaure yake da tasbihi. An tambaye shi ya ce ba shi da lokacin da zai zauna ba zai yi ma Allah tasbihi ba in ba bacci yake ba, saboda tsarkake Ubangiji. Ya ce, baka ji ba Allah ya sa wasu mala'iku ya ce yusabbihuna layla wan nahar la yafturuna? Tunda su ba sa bacci, ba sa bacci, ba sa ci, ba sa sha, aikin su tasbihi. To wannan ibada mai girma wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauko ta mai da ita kankanuwa akan harshe, ya kuma bayar da ita akan kowane lokaci zaka iya yin ta, ko kana tuka mota, ko kana kwance, ko kana tafiya, ko kana zaune, za ka iya yin tasbihi. Sannan girman abin da Allah zai baka ka kalle shi a ciki. Da waɗannan kalmomin da manzo Allah ya faɗa cewa sauƙi suke da shi kuma suna da girma, wato khafifatani saqilatani fil mizan, suna da nauyi kuma a mizani. Domin a wata ruwayar ma an ce tamla'u sama ko tamla'u ma baina sama'i wal ard, tana cika sammai da kasai, ko kuma tana cika mizani, ko tana cika abin da ya shafi tsakanin sama da ƙasa. Subhanallah wa bihamdi. Wannan kalma ce mai girma ta ibada, kuma za mu ga amfaninta a fili idan muka kalli ƙissoshin bayin Allah guda biyu, wato ƙissar Annabi Yunus wanda aka ce an yi ƙuri'a a kansa kuma ya fada cikin teku, sannan kifi ya haɗiye shi, ko shi ne wanda wato aka ba da labarinsa a cikin Suratul Yunus, saboda Suratul Yunus ta ba da wannan labarin. Ya tafi ya bar mutanensa a cikin ruwa, sai Allah ya sai aka kawo wata matsala, aka yi ƙuri'a, sai aka samu shi ne da abin nan, ya afka cikin kogi, sai kifi ya haɗe shi. Yana cikin duhu na cikin kifi da duhun kogi da zafin cikin kifi, domin ai kifi in ya haɗe abu mai rai lalacewa zai a cikinsa, dole ya ruɓe ya zama bayan gidansa. To Yunusa yana cikin wannan hali, abin da yake yi ma Allah, Ubangiji sai ce wa nada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanak subhanak. Wannan addu'ar yake Yunusa yayi kira a cikin wannan kifin, a cikin dubbai, inji Allah, la ilaha illa anta subhanak, babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai Allah, subhanak. Shi yasa ma manzon Allah ya ce babu wani wanda zai yi addu'a da irin wannan addu'ar Yunus face sai Allah ya amsa masa. In kai roƙi Allah da wannan addu'ar, Allah zai amsa maka. Babu wani daga cikin musulmai wanda zai ɗaga hannu ya irin wannan tasbihin ya roƙi Allah, Allah bai amsa masa ba. Saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa kifin ya amayar da shi bayan ya shiga cikin wancan halin. Sai Suratu Safati ta bayyana mana cewa walaula an yakuna min almusabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. Ba dan fa ya kasance cikin masu yi mana tasbihi ba, inji Allah, la labisa fi batnihi, wallahi da zai zauna a cikin cikin kifin ila yawmi yub'asun, har ranar da za mu tada alkiyama ba zai fita ba. To yanzu idan tasbihi shine ya sabbaba fitan Annabi Yunusa daga duhun ruwa, daga duhun cikin kifi, daga zafin bala'in kuncin rayuwa a cikin wannan cikin kifin, sanadin tasbihi Allah ya fitar da shi. Yanzu me yasa ba za mu ɗauki tasbihin ba mu ya fitar da mu daga cikin duk bala'in da muke ciki? Allah fa cewa walaula an yakuna min al-musabbihina la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. Ba dan Yunusa ya zama cikin masu yi mana tasbihi ba, wallahi Lalabisa fi batni, wallahi da zai zauna a cikin cikin kifin ila yawmi yub'asun, har zuwa ranar da za mu tada alkiyama. Wannan tasbihin ne yasa Annabi Yunusa wato ya fita. Tasbihin nan ne yasa Yunusa ya fita daga wannan. Jama'a, yanzu mai sauraro na ko mai kallo na, kana ganin tasbihi ba zai fitar da mutane daga bala'in corona ba? Kana ganin ba zai fitar ba? To amma ai ba tasbihin ake ba, kawai kamar ƙarerayi ake ta yi da surutai da kuma maganganu. Kai baka san labari ba, baka tabbatar baka dora. Iyakacin abin da ake kenan, sai a zauna a majalisi a yi ta surutu. Shi yasa kwanan baya na ce, a da gwamnati ta ce mai nabul kaza zuwa kaza su zauna a gida, na ce ina ma da waɗannan ma'aikatan da aka ce kar su je aiki za su zauna a gida, ina ma da tasbihi suke da salati da istighfari da karatun Alkur'ani. Saboda ai da aikin gwamnati kake, yanzu kuma gwamnati ta ce ba ka zauna. Kaga da tasbihi ka zauna, ka yi alwala da 'ya'yanka da komai, ka zauna ku yi tasbihi, ku yi karatun Alkur'ani, ku yi istighfari, ku daga hannu ku gaya ma Allah, da yanzu wannan lamarin ya kai. Amma dai na san duk wanda zai yi karatu cikin malamai a yanzu sai ka ji yayi addu'a akan corona. To muna ku da tsammanin waɗannan addu'o'in ba za su faɗi a banza ba. Yawa, illa iyaka kamar yadda wani malami yake cewa, duk yadda za a yi wannan lamarin sai fa ya bayyana. Wato in akwai ƙarya a cikinsa ma sai ta bayyana, in akwai gaskiya a cikinsa kuma sai ta bayyana. Kuma wallahi jama'a, duk wanda yake sauraro ya tabbatar an ƙaribin a kusa gaskiyar za ta bayyana ko ƙaryar za ta bayyana. Mu ji tsoron Allah, mu yi abin da ya kamata, kuma mu rage rowa, mu rage rowa, mu taimaki ƴan uwanmu, mu rage rowa. Kuma duk abin da za a yi, mu yi gaskiya, mu kama tasbihi, mu kama istighfari. Billahi allazi Allah zai fitar da gaskiyar komai. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, ubangijinka ba azzalimi ba ne ga bayinsa. Annabi Yunus Allah ya gaya mana, walaula an yakuna min al musabbihin, ba dan ya kasance daga cikin masu yi mana tasbihi ba, lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asun, da zai zauna a cikin cikin kifi har lokacin da za mu tada alkiyama sannan zai fita. Akwai wani bala'i da ya kai matsayin kana kan ruwa a cikin jirgin ruwa a fitar da kai a ruwa a jefa ka cikin teku? Akwai bala'in da ya kai wannan? In halaka ce, akwai musifar da ta kai wannan? Sannan akwai musifar da kuma ta wuce cewa yanzu ka fada ruwan, madadin a barka kai ta iyo ko za ka iya ninkaya ka fita, sai kawai kifi ya kama kai lankwame ka. Akwai bala'in da ya fi wannan? Ka tsinci kanka kawai yanzu kana cikin kifi, za ka mutu a ciki kuma za ka lalace, za ka ruɓe. Domin duk abin da kifin nan ya ci, ai wani abin ya zama jikinsa ne, wani abin ya zama kashinsa. Ko akwai bala'in da ya kai wannan, jama'a? Yanzu duk bala'in tattalin arziki da ake surutu ya kai wannan? Ina ce ma tukunna sai kana waje ne kake tunanin tattalin arziki. Yanzu kana cikin kifi, ina maganar tattalin arziki? Ina ce sai kana waje ne kake tunanin lafiya, ina maganar? Babu. Kana cikin ruwa, kana cikin cikin kifi, yana ta yawo da kai a ciki. To amma dan Allah ya nuna girman tasbihi, ya nuna falalar tasbihi, ya nuna amfanin tasbihi a cikin rayuwar mutum musulmi, sai ya yi ma Annabi Yunus wahayin yayi wannan addu'ar. ونادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Yayi kira a cikin cikin kifi yace, ya Allah, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka. Allah ya ce wannan tasbihin ya taimaka abinda duk Yunus yake ji muka kwaran yadda shi, kuma muka tseratar da shi, muka fitar da shi. Amma duk da wannan tasbihin da aka fitar da shi, an ce kifin ya fito bakin ruwa ya yi amai ɗinsa kan gabar bakin teku. Fanabaznahu, in ji Allah. Annabuzu shine mu jefo ka. Fanabaznahu bil ara'i, sai muka jefo shi kan tudu. Wa huwa saqim, ba shi da lafiya, saboda cikin kifin yayi kusa ya kama, domin in an ci gaba watakila zai dafar da shi, zafin cikin zai dafar da shi. Fanabaznahu bil ara'i, sai muka jefo da Yunusa akan tudu. Kifin yayi amai, Saboda shi ba cikin kifin, wasu malamai cewa suka ya ɗau ƙugi, ya ɗau zafi. Misali a ce ka kai azumi yanzu, kawai saboda haɗama ka ci zogale, ka sha lemu, ka kawo balangu ka sa, ka kawo abin nan gwate ka zuba, saboda haka cikin kai gaba zai iya ba, dole ya kumbura. Ka fara sacewa iska tukunna, kana neman ya za a yi ka sace, sannan kuma ga amai ga gudawa. To shi ma abin da ya samu kifin kenan. Dan haka cikin sai ya ɗau zafi, yana zuwa sai ya amayar da shi. Fa nabazna bil aradi wa huwa saqim. To shine sai Allah ya ce wa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin. Tunda Yunus yanzu saqimun ne, marar lafiya ne, ya fito daga cikin kifi, an amayar da shi, ba zai iya tafiya ba, ba zai iya tafiya ba, ban bai da lafiya, cikin kifin ya galabaitar da shi, amma tasbihi ne ya cece shi. Sai Allah ya ce wa anbatna alaihi shajaratan min yaqtin, sai muka tsirar da wata bishiya a kansa, gefen sai muka fitar da wata bishiya, shajaratan min yaqtin, wato bishiya ce wasu malamai sun ce ta kankana. Shi yasa wasu mutane suka ce amfanin kankana yana da yawa, amma dai wasu malamai sun ce ba kankana ba ce. An gane, akwai saɓani, amma wasu sun ce kankana ce. Sai muka fitar da ita, amma dai wata bishiya ce mai yaɗo wanda ta tashi ta yi yaɗo haka sama, sai ta yi rumfa, sai ta rufe shi ta masa inuwa. An gane? Sannan ta fito da 'ya'ya, ya sha 'ya'yan don akwai vitamin C a cikin 'ya'yan wanda za su warkar da wannan gyambon da ya samu daga cikin wato kifi. Haka Allah ya masa. Bayan da ya warke, Allah ya ce wa arsalnahu ila mi'atin alfin aw yazidu. Bayan nan muka sake aika shi wani gari daban. To wannan babban abin da muke so, ba kisar Yunusa muke son mu bayar ba, muna son mu nuna falalar tasbihi, matsayin tasbihi, yadda yake fitar da mutane daga cikin problem. Wallahi idan ka riƙe tasbihi duk inda kake, ka hada shi da istighfari, wallahi tallahi baka da matsala a rayuwa, baka da problem a rayuwa. Duk inda ka shiga baka da matsala. Istighfari ba wai maganin zunubi kadai yake yi ba, ka tsaya ka yi shi, ba maganar zunubi kadai yake warkaswa ba, yana kawo arziki, yana kawo 'ya'ya, yana kawo amfanin gona, yana kawo jin daɗin rayuwa, yana kawar da kunci a cikin rayuwa, yana kawar da dukkan wasu zunubai. Allah sai ya ɗauke musifa saboda ana yin istighfari. Wannan ɗaya kenan daga cikin misalai guda biyu da za mu bayar akan tasbihi. Misali na biyu inda tasbihi ya yi aiki kuma ya fitar da masu shi daga damuwa shine isar da Allah ya bayar cikin suratul Qalam, wato inna balawnahum kama balawna ashabal janna iz aqsamu la yasrimunha musbihin. Yace mun jarabci mutanen Makka kamar yadda muka jarabci mutanen gona. Mutanen gonan nan wasu bayin Allah ne suke yin noma, ko wani bawan Allah ne yake noma. Idan ya cire zakkarsa ko ya cire amfanin gona, yakan bawa miskinai. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Shi yasa tun ba muke ta magana a ciyar da miskinai, a bawa ma'abota buƙata, domin falalar yana daga cikin abin da Allah zai ɗebe wa mutane bala'i. Domin ai mun ji wani hadisi da manzo Allah yake faɗa, wani bawan Allah ya ce yana gonarsa sai ya ji gajimare yana wucewa, amma sai yana jin wani sauti a ciki ana cewa aje a zuba ruwa a gonar wani, aje a zuba ruwa a gonar wani, aje a zuba ruwa a gonar wani. Aka wuce gonarsa aka je aka zuba a can. Shine ya samu mai gonar yake tambaya suke cewa me yake faruwa ne? Na ji sauti yana cewa a zuba ruwa a gonarka. Ya ce to ai ni idan ne noman na ɗebe abin da zan ci, sai in ɗebi kuma abin da zan shuka baɗi, sai in ajiye sauran sai in ba wa miskinai. Ya ce wannan ne kawai ya sa Allah ya hana gonakai ruwa yake zubawa a gonarsa saboda ya ciyar da miskini. Ya sa gwamnati ta yi a hankali da miskinai, ga suna suna zazzube akan titi ba abin da ake ko. To saboda haka su miskinai kula da su, billahi lazi kula ne da dukkan ma al'umma, don Allah zai iya sa mafita akan miskini ɗaya tal in an taimake shi. Miskini ɗaya tal Allah ya fitar da shi, aka masa abin da ya kamata, Allah zai yi. Tunda yanzu ga wannan abin da ya faru da shi, Allah ya ce a je a masa ruwa a gonarsa, ba ai a gonakan mutane ba, saboda ya taimaki miskini. To bari ka ji bala'in kin taimakon miskini da masa rowa, bari ka ji bala'in da zai faru.
Inna balawnahum kama balawna ashabal janna. Allah ya ce mu muka jarraba su kamar yadda muka jarrabe mutanen gona. Iz aqsamu, lokacin da suka rantse da Allah, la yasribunnaha musbihin, za su yanke amfanin gonan su da asuba. Shi fa bawan Allah da yake noma, uban yaran, idan ya noma amfanin ya ɗiba yana ciyar da miskinai ne. Ya mutu, ‘ya'yansa ne yanzu suka gaji gonar, sai suka ce su ba wani miskini, Allah ya dukulanna al-yawma alaikum miskin, yau kan ba wani miskini da zai zo. Ba sun saba ubanmu yana ba su ba, to yanzu ba za mu ba su ba wallahi. Da asuba rowa da asuba za mu tafi mu je mu kwashe amfanin gona. Saboda haka wa gadau ala hardin qadirin, suka yi sammako a bisa yadda za su iya yin sammako, haka suka tafi. Kuma fanadau fatanadau musbihin, suka fara kiran juna, wane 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 wane, duk suka kira junansu. Ya takhafatuna, suna buya, magana ma a ɓoye suke, ka tashi ka tashi ka tashi, haka suke magana a ɓoye saboda kada wai wani ya ji su. Haka suka fito, Allah ya dukulanna hal yawma alaikum miskin, suka ce kada wani miskini a yau ya shigo muku. Na haka suka tafi. Ga su can yanzu suna tafiya, sai ka kaddara su a haka suna tafiya, kuma ga su can za su shiga gonar da asuba za su sare, saboda rowa, kar a bawa miskini abinci, kar a bawa miskini abinci. Saboda haka wannan shine buƙatar, shine manufa, shine babban goal din da suke son su cimma, kada wani miskini ya amfana. Ta yaya Allah zai baka arziki amma baka son miskinai su amfana? Ta yaya Allah zai baka mulki amma baka son miskinai su amfana? Ta yaya za ka yi wannan? Ya za a yi karabauta? Ya za a yi ka ci nasara? Ba za ka ci nasara ba wallahi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da ba mu labarin su. Ga su can yanzu sun tafi, fantalaqu, sun fita, wa hum yatakhafatuna, suna buya, suna ɓoye magana, ba sa son kowa ya gansu. Allah ya dukhulanna hal yawma alaikum miskin, kada wani miskini ya shigo muku a yau. Mu je mu girbe gonar mu, mu kwashe amfanin gona, mu tafi kawai. In gari ya waye za su zo su ga tarwal ba komai. Ga sunan tafiya, falamma ra'auha, lokacin da suka ganji kafin su isa, sai Ubangiji ya ce fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun. Suna baccin ma tukunna tun daga manufarsu. Allah sai ya tura wani mai dawafi, ya je ya kewaye gonar. Mala'ika aka tura dafa, ya je ya kewaye gonar sai ya ƙone ta gaba ɗaya. Wa hum na'imuna, suna bacci. Fa asbahat, sai ta wayi gari kasarim, baka kirin, baka kirin, ta ƙone, ta zama babu amfani, duk an ƙone ta. Jama'a, dalilin bala'in wancan rowar, saboda waccan rowar da za a yi wa miskini. Kaga yadda Allah yake kishin miskini. Shi yasa hadisi annabi ya ce wa hal turzaquna illa bi du'afaikum, ai ba a azurta ku sai dan waɗannan raunana. Duk wani mai kuɗi wallahi ya ci albarkacin miskini ne. Duk wani mai kuɗi, wannan kai tsaye za mu faɗa, saboda haka annabi ya ce wa hal turzaquna, waɗannan miskinan da kake kallon su ba komai ba, manzo Allah ya ce ai ba a azurta ku sai dan su. Ashe Allah ya ba ku arzikin ne wai dan ku ba ma waɗannan miskinan, ba wai dan ku hana su kuma su ruwa ba. Mun ma azurta ku ne dan su, saboda su amfana da ku. Amma sai ga abin yadda ya zama, ga mutum yana cewa mutum bai mun aikin komai ba in bashi zakka, haka kawai bai abin da yi, haka kawai yana zaune sai in taimake shi, ya je mana, ya je nema mana, je nema mana. Haka zaka ga wani mai kuɗin yana faɗi, je su nema mana. Za ka gane kuskurenka, lokaci yana zuwa wallahi sai ka gane kuskurenka, billahi lazi. Za ka mutu kana hannun mala'iku kuma baka cire zakkar ba, kuma hajiya mai haƙori ta yi gaba. Billahi lazi, hajiya mai haƙori ta yi gaba wallahi. Za ta je ta ɗauko wani jirgin ƙato, watakila dako yake, yana da ƙarfi sosai, zai iya girgiza ta sosai, ya mata abin da duk take so, kuma ta bashi kuɗi ta aure shi. Wannan gadon kana can hannun mala'iku, billahi lazi, kana can a hannun mala'iku ana tambayar ka mai yasa baka ba da zakka ba. Wataƙila waccan aya ta same ka, an fiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakum al-maut fa yaqula rabbi laula akhartani, ka rinka cewa Allah kai haƙuri zan koma in ba su, ai haƙuri zan koma in ba su, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa, zan yi sadaka, wa akun, zan zama min salihin, cikin salihai. Allah ce ina, walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ya ce ba za mu jinkirta maka ba don lokacin ka yayi ka fi da zakka ba. Ina ruwanmu da zakkar ka yanzu? Ba ruwanmu da ita.
Saboda a wannan halin Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ga su can yanzu, falamma ra'aw fa asbahat kasarim, sai suka wayi gari gonar ta zama ƙonanniya baka kirin. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ya ƙona gonar. Falamma ra'auha, lokacin da suka hangi gonar, qalu, sai suka ce inna ladalluna, mu kan mun bace. Wai sun bace. Suka ce kai, ashe fito mu da daddaren nan ba hanyar gonar muka ɗauko ba, ba fa ita ce gonar ba wannan. Saboda su sun san gonar su cike take da amfani, komai da komai cike take da amfani. Dan haka mun bata ne daga barin hanya. Qala awsatuhum, mai hankalinsu, matsakaicinsu, nitsatsensu, sai ce alam aqul lakum, shin ban gaya muku ba, laula tusabbihuna, ban ce muku ku yi tasbihi ba? Kaga inda amfanin tasbihi ya shigo kenan. Laula tusabbihun, ban gaya muku ba ku yi ta tasbihi? Ai tasbihi shine maganin musifa, ai tasbihi shine maganin bala'i. Muna gaya wa mutane su riki tasbihi. Malam, in kana tuka mota kai ta tasbihi. Malam, in kana neman kuɗi a gona ko a kasuwa kai ta tasbihi. Tasbihi shine babban amfani. Kaji yadda Allah waɗannan mutanen da aka kama su da bala'in ƙone musu gona, mai hankalin su cewa yi laula tusabbihun, alam aqul lakum, ban gaya muku ba ne ku yi ma Allah tasbihi? To a wannan lokacin ne fa suka fara cewa qalu subhana rabbina, sarki ya tabbata ga Allah Ubangijinmu, inna kunna tsagina, mu mun kasance masu ɗagawa, masu ƙetare iyaka. Wai a yanzu kuma suka kama tasbihi. Amma duk da haka wasu malamai sun ce ai tasbihin ya musu amfani, domin wata ruwaya daga ɗan Abbas ta ce da suka kama tasbihin suka yi nuna kukan, suka nuna ma abin nan damuwarsu, da suka ce ya wailana, ya kaitonmu, inna kunna zalimina, mu mun kasance azzalimai ne. Subhana rabbina, tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu. Sai suka fara tasbihi, subhana rabbina, subhana rabbina, suna cewa asa rabbuna, muna tsammanin Ubangijinmu, an yubdila lana khairan minha, zai canza mana mafificiya daga wannan gonar. Inna ila rabbina ragibun, mu masu kwaɗayi ne zuwa ga Ubangiji. Ubangiji ya ce kazalika al'azab, haka azabar take, wala azabul akhirati akbar, lahira, azabar lahira kuma ita ce tafi da wannan abun da suke ciki, law kanu ya'lamu. Wata ruwaya ta ce an canza musu. Waɗannan misalai guda biyu ne muka bayar akan falalar tasbihi. Shi yasa wannan sura ta fara da subhanallazi asara. Kuma kamar yadda muka faɗa cewa Allah yana buɗe, yana kawo tasbihi a wurare daban-daban. A wani lokaci Allah yakan kawo tasbihin a matsayin mamaki, a wasu guraren yakan kawo su a matsayin abun ƙi, kamar yadda kafirai suka ce Allah yana da ɗa, wa qalu takhadha Allah waladan, suka ce ai Allah ya riƙe ɗa, ya ce subhana. Wannan Allah ya yi kawo wannan tasbihi a matsayin tsabar nuna ƙi da a jingina masa ɗa. Walam takun lahu sahiba, Allah bai da mata. Wa khalaqa kulla shay'in, shi ya halicci komai. Ta ya za a aikace masa yana da ɗa bai da mata? Lam yalid wa lam yulad, Allah ba haife shi ba, bai haifa ba, saboda haka bai da ɗa. Ka liƙa masa ɗa naƙasu ne, naƙasu ne. Yanzu kai bai yasa kake son ɗa? Don ya taimake ka, don ya bar ambatonka bayan ka mutu, don ya tallafa maka a rayuwa. Shi yasa aka baka ɗa, kuma aka wajabta masa ya maka biyayya, aka wajabta masa ya maka ihsani dan zaka gaza. Amma Allah me bukatarsa da wannan? Allah bai da buƙata da wannan. Suka ce Allah yana da ɗa, ce subhana, tsarki ya tabbata ga Allah, Allah bai da ɗa. Wannan ya kawo shi a matsayin ƙi, tsananin ƙiyayya da Allah yake ka ɗauki ɗa. Shi yasa a wata ayar ya ce an da'au lirrahmani waladan, sun yi da'awar Allah yana da ɗa, amma takadu samawatu yatafattarna min, sama ta yi kusa ta tsatsage saboda me? Wata khirrul jibalu hadda, duwatsu sun yi kusa su sarewa su faɗo. An da'au lirrahmani waladan, don an yi da'awar Allah yana da ɗa. Ka duba shi yanzu kullum duk sati fa sai an yi kusa a rikito da sama.
Duk sati, don wasu suna nan suna cewa Allah yana da ɗa. Duk sati sai Allah ya yi kamar zai rikito mana da sama saboda ka ce yana da ɗa. Allah bai da ɗa. Allah bai da ɗa. Subhana, tsarki ya tabbata ga Allah, ya ce bai da ɗa. To a nan a wani gurin kuma Allah yana kawo tasbihi saboda mamaki. So yanzu a nan Allah ya kawo wannan tasbihin saboda ya nuna wa mutane mamakin abin da ya faru cikin dare ɗaya. Ya ce subhanallazi asra, tsarki ya tabbata ga wanda asra bi abdihi, ya tafiyar da bawansa, bi abdihi, wato ya tafiyar da bawansa lailan, wato da daddare, min al-masjid al-harami, daga masallaci mai alharma, ila al-masjid al-aqsa, zuwa ga wani masallaci mai nisa, allazi barakna hawlahu, wanda muka yi albarka a gefensa, linuriyahu min ayatina, domin mu nuna masa daga cikin ayoyinmu, innahu huwa samiul basir, wato shi Allah mai ji ne kuma mai gani ne. Qala al-imam al-Qurtubi, Qurtubi yake cewa wa qad rawa Talha ibn Ubaydillah al-Fayat ahad al-ashr ay al-mubashirin bil janna, wato shine Talha bin Ubaidillah, yana daga cikin ɗaya daga 10 wanda aka yi masa albishir da aljanna. An ruwaito daga gare shi annahu qala lin nabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce ma annabi sallallahu alaihi wa sallama, ma ma'ana subhanallah? Yana tambayar annabi me ma'anar subhanallah? Dan nan ya ce subhanallazi asra, me ma'anar subhanallah? Faqala annabi, sai annabi ya ce tanzihullah min kulli su'in, tsarkake Allah daga dukkan wani abu mummuna. Ka dubi tafsirin Imam al-Qurtubi, juz'in sa na 10 a shafin sa na 204, ya bayyana ma'anar wannan tasbihin ta bakin annabi sallallahu alaihi wa sallama. Qauluhu, faɗin Allah da ya ce subhanallazi asra, tsarki ya tabbata ga wanda ya tafiyar. Don na gaya muku ya kawo tasbihin ne a matsayin abin mamaki. To abin da za a kawo za ka gane cewa akwai mamaki ƙwarai da gaske a irin wannan nisan tafiyar da aka yi kuma a cikin dare ɗaya, kuma aka je aka yi waɗannan abubuwa duk aka dawo, kuma aka zo aka yi sallar asuba a nan garin Makka. To wannan abin mamaki ne, shi yasa kafin Allah ya ba da labarin yadda abin ya faru sai da ya fara da subhana, mamaki. In banda Allah waye isa yi wannan aiki? Wai mamaki, subhanallah. Shi yasa aka ce mumini ya ɗauki ɗabi'ar in ya ga abin ƙi zai iya subhanallah. In ka ji wani ya danna ashar ba gaira babu dalili, ya kora ihu, ka ce subhanallah, ka rabu da shi kawai ka shiru. In ka ga wani abin mamaki na ayoyin Ubangiji, an ɗauro hadiri, iska tana kaɗawa ko wani abu, ka ce subhanallah. Domin ana tasbihi a gurin mamaki, ana kuma tasbihi a wurin abin ƙi. Qauluhu asra min al-isra, in an ce asra min al-isra'i daga tafiyar dare ne, wa huwa sayru bil layli khassa. Daga jin wannan kasan tafiya ce ta dare kawai ta keɓantu. Duk balarabe, duk mai jin larabci, in an ce asra to kawai ya san cewa tafiya ce da daddare, bata shafi rana ba. A to idan tafiya ce ta dare bata shafi dare ba, me na kawo lailan kuma? Ai cewa subhanallazi asra bi abdihi, sai ce lailan. To tunda asra duk balarabe ya riga ya san tafiyar dare ne, to me yasa Allah zai kawo lailan? Shine ɗaya daga cikin mamakin kenan da yasa aka kawo dare. Mamakin da yake ciki shine wato lailan kasan nikira ce, shi ma ba'd ne, ba yana nufin al-lailu kulluhu ba ne. Domin da ya kawo shi da alif da lam to yana nufin daren ne gaba ɗaya, daga farkonsa har zuwa ƙarshensa. To sai Allah ya kawo shi nikira lailan domin ya nuna maka mudda qasira, dan wani lokaci ne, ba'dun min al-layli, wani sashi ne daga cikin dare, ba ma daren ne gaba ɗaya muke wannan aikin ba, domin ya nuna maka iko da kudura. Abinda ko jirgin sama ne ya wannan aikin, ya wannan tafiyar, za ta zama akwai mamaki. Jirgin sama ne a ce yayi wannan tafiya din, balle yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallama. Za mu zo mu magana akan Jikinsa da ruhinsa ne tafiyar koyaya. Asra wa huwa sayru bil layli khassa. Qala Jamal, akwai wani tafsirin Jamal da ake cewa yuqalu asra wa sara, ana iya cewa asra wa sara, ko an tafiyar da shi ko ya tafi. Bi ma'ana sara fil layli, yayi tafiya cikin dare. Wa huma lazimani, waɗannan suna nuna lazim ne, domin asra bi abdihi, lakinna masdarul awwal al-isra'u wa masdarul sani as-sarah bi dammi sin kal huda ko sura. Falhamdatu laysat lit-ta'diyati ila al-maf'ul, subhanalladhi asra bi abdihi, wannan nahau ne. Wa innama ja'at at-ta'diyatu huna min al-ba'i, wa ma'ana asra bihi ay sayyarahu sariyan min al-layl. Allah ya tafiyar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama wato cikin dare. Wannan maganganu suna nan cikin Hashiyatul Jamal, wani tafsiri ne na tafsirul Jamal. Wal muradu bi abdihi, abinda ake nufi da bi abdihi, subhanallazi asra bi abdihi. Da zo ta kila wani in kace masa abdu, to shikenan sai ya fara surutu. Kuma wani ma in kace ma Annabi abdu din, mamaki zai ta yi. To amma mai Qur'ani yana magana, kai kana da wata magana akan wannan? Allah kaula ba da kaulillah, ba wata magana bayan Allah ya yi magana, ya fito da shi karara. Za mu ga me yasa ba Allah ya ambace shi, saboda a mukamai uku ne Allah ya ambaci Annabi da abdu. Wal muradu bil abdi, abinda ake nufi da wannan bawa da aka ce bi abdihi, kada hankalinka ya tafi sarkin garinku, sarkin Makka, sarkin, a'a, bi abdihi yana nufin khatimu anbiya'ihi Muhammadur Rasulullah. Wannan abdu din ba wanda zai ɗauka sai Annabi. Duk tawilin da zaka yi, ba dama ka zo ka ce subhanallazi asra bi abdihi, amma ka ce wani bawan ake nufi ba Annabi ba. Hada la yumkin. Bi abdihi dole khatimu anbiya'ihi Muhammadur Rasulullah shine kawai. Wal idafatu litashrif wat takrim. Kaga ai da ya tashi ba cewa subhanallazi asra bi abdin ba, sai ce bi abdihi. Yanzu ya jingina wannan bawan dawa, bi abdihi, da bawansa shiwa shi Allah. Ashe kenan jingina bi abdi din, a jingina shi da hi, hadha tashrifun wa takribun li Muhammadin Rasulullah. Wani na nuna maka girmamawa ga Annabin sallallahu alaihi wa sallama. Wa awsara at-ta'biru bi lafzi al-abdi للدلالة على أن مقام العبودية لله تعالى هو أشرف صفات. Allah ya zaɓi ya yi amfani da lafazin abdu akan Annabi, wai dan wace, dan wani dalili? Saboda lidilalati ala anna maqamal ubudiyyati lillah, a nuna maka matsayin bauta ma Allah, ai tsaban bautarsa ne ga Allah yasa aka ambace shi da abdu. Bawa ne wanda mai yawan ibada, kuma Allah ya ce maka abdu dan yawan ibadarka, haza ashrafu sifat, wannan ita ce mafi girman sifa da za a baka. Madadin a kira ka da sunanka, sai aka kira ka da abdu saboda yawan bautarka ga Allah. Girma ne ko ba girma bane? Daraja ce. Ashraful makhluqin wa a'zamuha wa ajalluha, shi Annabi shine mafi girman halitta, mafi ɗaukaka, mafi bayyanuwa. Idh law kana hunaka wasfun a'zamu minhu, da akwai wata sifa da Allah zai ba wa Annabi wanda tafi wannan girma, fi hadha al-maqam, wato a wannan matsayin, la'abbara biha, da ita Allah zai amfani. Wato kenan da akwai wani abun da ya fi abdu daraja a gun Allah wanda zai amfani da shi ya fito da girman Annabi, to da shi zai amfani. Ashe kenan kiransa bi abdihi shine ashrafu sifa, ashrafu sifatul makhluq wa a'zamuha wa ajalluha. Law kana hunaka sifatun a'zam min hadha la'abbara biha. Da Allah ya san akwai, da Allah wato ya kawo wata sifa wanda tafi wannan girma, da ita zai amfani. Saboda haka shi yasa ya amfani da bi abdihi. Walil isharati aidan ila taqrir hadhihi al-ubudiyyati lillah. Kuma har yanzu wannan yana nuna maka cewa wato ya tabbatar da Annabi kullum bautar Allah yake. Shi yasa ma saboda tsabar ibada, ismun ne, sunan an yi ishtiqaqin sa ne, an kago shi ne min al-ibada.
Wato kana rasulu a'badan nas, shi yafi kowa bauta, shi yasa sammainahu bi abdihi, muka ambace shi da bawa saboda tsabar bautarsa. Ya mai da kansa bawa a gurin Allah. Hatta la yaltabisu al-maqam al-ubudiyyah bi maqam al-uluhiyyah. Wato kuma sannan Allah ya yi ishara akan wannan domin ya nuna maka matsayin bautarsa, shi yana nan ne a matsayin bawa har yanzu, bai kai matsayin uluhiyya ba, shi ba Allah ba ne annabi sallallahu alaihi wasallama. An gane? Shi yasa Allah ya kira shi bi abdihi, dan tsananin bauta masa da yake ya bashi wannan matsayin girma. Kuma wannan ai ya bambanta maka kenan ba za a bauta ma annabi ba, domin uluhiyar ta Allah ce, bautar kuma shi ma annabi ita yake. Ba sani ba ko an gane wannan. Kama iltabasa fil aqaid al masihiyya, kamar yadda wannan abun ya rikitar, an gane, a cikin ibadar masihiyya, waɗanda suke bin nasara. Su ai kaga mu Allah ya mai da annabi bi abdihi saboda tsananin bauta, don haka duk waɗanda suka bi annabi sun yarda annabi bawan Allah ne kuma yana da Allah wanda ake bauta masa. To amma su kuma nasara da suka zo suka ga girma da irin mu'jiza ta annabi Isa da Allah ya bashi, sai suka tsallaka da shi suka kai shi uluhiyya. Kaga bambancin mu da su kenan. Shi yasa anan yake cewa kama iltabasa fil aqaid al-masihiyya, kamar yadda ya rikitar, suka samu cuɗanya rigima da rigingimu ya rikitar da su akan aqidar masihu, haisu allahuhu, ta yadda suka mai da shi Allah. An gane? Sannan suka mayar da uwarsa Allah. Sa'annan kuma ma annahuma bari'a ne min zalik, tare da cewa annabi Isa da mahaifiyarsa duk sun barrantar da kansu, su ba Allah ba ne. Ko a Bible ya sun barrantar da kansu, ko a Bible balle a Alqur'ani. Zalika Isa ibn Maryam qawlul haqqi allazi fihi yamtarun. Shine annabi Isa ya ce anna Allah rabbi wa rabbukum, ubangiji na Allah shine ubangiji na kuma shine ubangijin ku. Kuma a Bible ba abin da ya faɗa, da suka zo suna ta surutun gicciye shi, ya ce ya Allah ubangiji na, don me ka yashe ni? To wanda zai ce ya Allah ubangiji na kan ai kaga yana da Allah kenan, dan me ka yashe ni? Saboda haka wani ya rude yanzu yana cewa shi ma Allah ne, shi kuma gashi Almasihu yana ga masa yana cewa Allah ubangiji na, don me ka yashe ni? Kaga kenan Almasihu yayi furucin cewa yana da Allah. Da nan da Alqur'ani duk an yarda cewa Almasihu bawan Allah ne kawai. Qur'ani ya ce inna Allah rabbi wa rabbukum, lalle Allah ubangiji na ne ubangijin ku ne, fa abuduhu, ku bauta masa. Annabi Isa kuma yana cewa Allah ubangiji na wanda babu wani sai kai, me yasa ka yashe ni? Kaga kenan babu wani sai Allah guda ɗaya. So amma iltabasa, wanda aka shi za aka samu wannan matsala. قال شيخ القاسم نقلا عن الإمام ابن القيم في كتابه طريق الهجرتين. Wato Qasim ya ciro wani labari daga Imam Ibn al-Qayyim a cikin littafin sa, littafin da ake kira Tariqul Hijrataini. Akmal al-khalqi, annabi kenan mafi cikar halitta, wa akmalahum ubudiyatu lillah. Haka Ibn al-Qayyim ya masa kirari da ya zo bayani akan annabi, yace akmalul khalqi, wanda yafi kowa cikar halitta. Annabi yayi, Allah ya yi shi cikakkiyar halitta, babu na kasu ta ko ina. Sannan akmalu umumul ubudiyatu lillah, ya fi kowa cika ibada, ba wanda zai yi ibada irin ta annabi. Annabi ya fi kowa cika ibada. ولهذا كان النبي صلى الله عليه وسلم, dan haka annabi ya zamanto aqrabul khalqi ila Allah, shine kuma mafi kusa da Allah. Dukkan halittu babu wanda ya kai kusa da Allah kamar irin annabi. Annabi ya fi kowa kusa da Allah. Wa azamuhum indahu jahan, kuma annabi ya fi kowa girman daraja a gurin Allah. Babu wani wanda za a ce gashi darajarsa ko ta farcen annabi bai kai ba, babu shi. Annabi ya fi kowa girman daraja a gun Allah. Wa arfa'uhum indahu manzilatan, kuma ya fi kowa ɗaukakar matsayi. Ba wanda yake da matsayi irin na annabi a gurin Allah, babu shi. Likamalihi fi maqamil ubudiyya, saboda cikar annabi a matsayin bauta yadda yake yi ma Allah tabaraka wa ta'ala. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama yaqul, annabi ya kasance yana cewa ayyuhan nas, ya ku mutane, ma ahabba an tarfa'uni fawqa manzilati, yace ba na son ku daga ni sama da matsayina, ku bar ni a matsayin ni bawan Allah ne.
Ba na son ku daga ni sama da matsayina. Yace innama ana abdun. Ya salam. Yace ni fa bawa ne. To yanzu dan Allah wani in ya zo fassara wannan hadisin ya zai da shi? Wa kana yaqulu, ya kasance annabi yana cewa la tatruduni, kada ku dora ni, ku jefa ni, ku kai ni, kama atratil nasara almasih, kamar yadda nasara suka ɗauki masihu suka mayar da shi, an gane, suka kai shi wani matsayi. Innama ana abdun, ya ce ni bawa ne. Faqulu, ku ce Abdullahi wa rasuluhu, ku ce bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Ana nuna mana kamar lokacin nan ya karatu. To dole za mu tsaye a nan, amma muna son gobe insha Allah za mu ɗora akan mai yasa za mu yi magana akan maqamal ubudiyya. Wato Allah ya ambaci annabi a cikin Alkur'ani, yanzu ana ya ce subhanallazi bi asra bi abdihi, sannan kuma ya sake faɗi a wani guri cewa annahu lamma qama Abdullah, sannan kuma a wani gurin ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Za mu yi magana akan waɗannan, duk kowanne yana da muhallinsa, Allah ya ambace shi a matsayin bawa. Sai gobe idan Allah ya kai mu, yanzu kan za mu aje a nan. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗebe mana wannan annoba. Allah ka tsare mu daga wannan annoba. Allah ka kiyaye mu ya Allah. Ubangiji kai maganin wannan al'amari. Allah ka ɗauke wannan abu a duniya. Allah ka yaye mana. Waɗanda suka rasa muna roƙon Allah ka ba su. Waɗanda suke cikin kunci da yunwa da rashin abinci da za su ci, Ubangiji Allah ka ba su. Dukkan waɗanda suke ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ka ƙara musu. Ubangiji ka ji tausayin mu, kai mana rahama. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.